Batu akan Sayyida Zahra, amincin Allah ya tabbata a gare ta, saboda mun an ɗan cicci lokacin da yawa ko sai aka ba da na 10:30. To ka gani lokaci ya tafi lalle. A'udhu billahi minash shaitanir la'inir rajim. Bismillahir rahmanir rahim. Assalatu wassalamu ala sayyidina Muhammadin wa ala ahli baitihi at-tayyibin at-tahirin. Allahumma salli ala Muhammad wa ali. Wa la'natullahi ad-da'ima ala a'da'ihim min al-awwalina wal akhirin. To insha Allahu yanzu za mu shiga abin da ya shafi al'amarin tunawa da haihuwar Sayyida Zahra, amincin Allah ya tabbata a gare ta. Kuma haihuwar ta faru ne ranar 20 ga watan Jumada Thani shekara ta 5 ko bayan farewa manzon Allah wahayi. Kaga bayan farewa manzon Allah wahayi aka haife ta a garin Makka ranar Juma'a. To kaga waccan Juma'a ta dace. Ta kuta hace yau muke ko akwai abin da ake a Kano ana cewa ta kuta, ma'ana tuna da ranar suna. To yau ta kuta hace mu muke yi. An lura? To saboda haka wula da Sayyida Zahra 20 ga Jumada Thani, kuma shekara 5 bayan farewa manzon Allah wahayi, shekara ta 615 miladiya ta Annabi Isa. In ka buga da 615 da yanzu 2223 ko sai ka ware shekara nawa kenan. Ka gani ko? To shine Fatimatu Zahra, amincin Allah ya tabbata, ya kawo mana batun shahadarta. Ta yi shahada a Jumadar Thani din da dahar wala yawmul hadi ashar, ranar 11 ga wata ta yi shahada. To da yake an sami ruwayoyi kala-kala na batun shahada ta, za ga ana raya majalisar aza na sai da wajen so biyu. Akan yi a Jumadal ula kuma akan yi a Jumadal Thani. An lura? To shine sunanta Fatimatu Zahra, amincin Allah ya tabbata a gare ta da mahaifinta da 'ya'yanta. Yar Sayyidul Anbiya, bari in karanta larabcin. Bintu Sayyidil Anbiya wal Mursalina, yar shugaban annabawa da kuma manzanni. Anbiya su ne waɗanda ba aika su da sako zuwa wasu al'umma su yi wa'azi ba. Mursalina su kuma su ne suna annabawa. Mursali rasul ƙari ne akan ƙarin muƙami ne na annabi. Akwai kowane rasuli annabi ne, amma ba kowane annabi ne rasuli ba. An lura? To saboda haka shine abin da ake taɗi. To shine ke cewa yar shugaban annabawa da manzanni. Waye wannan? Yace Muhammad bin Abdullahi, Muhammad dan Abdullahi sallallahu alaihi wa sallam. Al'ummu wa an mahaifiyar Sayyida Zahra shine ce Khadijatu bintu Khuwailid, Khadija bintu Khuwailid, ummul mu'minin al-haqiqiyya. Ummul mu'minina ita ce Khadija bintu Khuwailid. Ita ma ita kaɗai ta isa Sayyida Zahra alfahari a rayuwarta duniya da lahira ko? To shikenan. Sayyida Zahra, aminci Allah ya tabbata a gare ta, tana da sunaye fululu kala kala. Za a kawo mana, ce ja'a anil Imam Sadiq alaihi salam. Hadisi ya zo daga Imam Sadiq, amincin Allah ya tabbata a gare shi, yake cewa li Fatima tis'at asma'u. Sayyida Zahra tana da wasu kwararan sunaye guda 9 inda Allah azza wa jalla. Wannan Allah mai girma da buwaye ne yake kiranta da su. Su wanne ne wannan sunaye guda 9 wanda Allah ne yake kiranta da su? Yace Fatima wa Siddiqa wal Mubaraka wal Tahira wal Zakiya wal Radiya wal Mardiya wal Muhaddatha wal Zahra salamullahi alaiha. Allahumma salli ala Muhammadin wa ali Muhammad. Lokacin da aka haifi Sayyida ta gidanmu, ba Sayyida Zahra ba, Fatima wadda aka yi aure. To mun je suna wajen Malam Turi, no lokacin na sa za a sa mata Aliya ne, za a sa Aliya. Sai muka je wajen suna wajen Malam Turi, sai ya ce wani suna za a sa? Sai na ce Aliya. Sai ya ce to shikenan, za mu ɗauko Imam Sadiq ya ce Sayyida Zahra tana da sunaye guda 9, za mu karanto mu zaɓa mata ɗaya a ciki, a bar Aliya ɗin. A ce an gama ai, dama haka yake. Yawwa, an lura? To shine sai ke ce a bar Aliya. Na ce to shikenan. Sai lissafo yana karantawa, ya ce a cikin akwai Fatima, akwai Siddiqa, akwai Mubaraka, akwai Tahira, akwai Zakiya, akwai Radiya, akwai Maradiya, akwai Muhaddatha. Sai ya ce to bari mu sa mata Muhaddatha. Allah Allah Mani Muhammad.
To me ma'anar muhaddasa? Za a kawo mana a gaba, za mu ji. Wannan dai shine sai ya zaɓa mana. To lokacin ya gaya mana ita, ya ce ma'anarta shine muhaddasa ita ce wadda take mala'iku suke magana da ita. Muhaddisa kuma ita ce wadda take magana da mala'iku. In ka ce muhaddisa, mai zance da in sun zo suna fira ne da mala'iku, ta faɗa su faɗa. Sannan muhaddisa har wala tana magana da mahaifiyarta, tana daga ciki. Babarta in ta ga dama tana iya mata magana, muhaddasa kenan. In ta ga dama ita kuma tana iya babarta magana, muhaddisa kenan. An lura? In ka ce muhaddisa, ita ce take magana. Muhaddasa ita ce ake magana da ita. Sai da Khadija in ta ga dama sai ta ce, ya taya maka kwana? Ta ce, umma lafiya kalau. Tun tana ciki ba. Ko kuma ita tana ciki ita ce mata, umma ya muka tashi? Ta ce, yata lafiya lau. An lura? Haka suke rinƙa yi. Muhaddisa, muhaddasa. Haka kuma mala'ika yana iya zuwa ya rinka magana da ita. Sai dai ta ce tana magana, ta ce da ke dawa? Ta ce ni da ɗan ƴan aikin Allah ne muke fira. Tun fa tana ciki jama'a. Wani in ya ji wannan sai ce ƙaryar banza ce miki. Za ka gani. Fasa ta zukuruna ma na ƙula lakum. Fasa ta zukuruna ma a ƙula lakum. Za ku gani. In mutum ma ya ƙaryata zai gani, zai je lahira ya san wannan ba kan ba mata ake ba, haka Allah ya gana ma ya abasa. To shikenan. To bari mu wuce. Sababu tasmiyatiha bi hadha al-ismi ash-sharif. Dalilin da yasa ake kiranta da wannan suna, aka ce ism ba a ce asma ba. Aka ce ism, aka kira shi da guda ɗaya saboda jam'i ne na abin da bai motsi, gaira aqil ko. To aka kira ta da wannan suna ka cokab ɗin tanan nan sai aka kira su da suna ɗaya. Me yasa ake kiransu da su? Yace la'annaha futimat bil ilmi, domin ita ta yayu da ilimi. Ita da Allah da ya yi ta ko ai rediyo ma an ka kama wata tashar kila ta iya yiwa ba ta zai kama wata tashar. To ita sai da Zahara haka Allah ya ta ilimin duniya da lahira ne ka cokab. Sai da Zahara ba makaranta ta je ba, ba ta zuwa makaranta ba, makarantar ta manzon Allah shine ma masu bid'a. In mutum ya kai yarsa ta yi karatu, yan bid'a ba su ce ana bid'a. To wanda zaka ji yarsa ta zama doktora, ta zama kaza, ta je ta yi makaranta tun tana sakandare, junior, ta yi senior, ta tafi gaba da sakandare, ta yi tawaye. In aka ce masa wannan bid'a ce, in kuma ba haka ba a gaya mana makarantar da binta yar Muhammadu Rasulullahi ta yi, wanne ne kwalinta, a wace makaranta aka yaye ta? To amma waɗannan mutane su yi mursi su dinga kallon abubuwa suna cewa bid'a bid'a, ga bid'o'i fululu tattare da su. In dai dole sai abin da annabi ne za ka yi, to yarka mace kar ta je karatu. Magani kai ma aka irin sai da zara ce, ita ilimin duniya da lahira ne ka cokaf, sai dai ka zo gunta ka karanta. Ko mala'ika in ya zo wajenta an ce karatu yake koya mata, fire yake ya ƙaru ya koma. Yaya ce ai na je wajen yar Muhammadu Rasulullahi, Allah mun sha ilimi, ai da mun me na gaya muku. Ga annabi Adam ma an ce wa idh qulna lil mala'ika abin nan menene ma lokacin da Allah ta'ala ya ce inni ja'ilun fil ardi khalifa qalu ataj'alu fiha man yufsidu fiha wa yasfiku dima'a wa nahnu nusabbihu bihamdika qala inni a'lamu ma allama adama al asma'a kullaha. Al asma'a ɗin nan asma'a kullaha Allah ya sanar da su. To asma'a ɗin nan fa su ne tun daga Muhammad zuwa Qa'im. Wani kauli an ce iya biyar ɗin nan ne ma ya sanar da shi sunayensu tunda ya gani a sama su biyar. Ya ce wa'annan fa Allah ya sanar da su. Sai ya ce zai halitta, suka ce kai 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 zai barce, na san abin da ba ku sani ba. Sai ya aka yi. To shine lokacin da Allah ya yi Adam ɗin sai ya bujuro ya yi masa tambaya, ya ce menene wa'annan? Ya bujuro da suna, suka ce su ba san komai ba. Sai aka ce annabi Adam sai ya ci gaba faɗa. ‘Yan kwana, ‘yan arubta, sai suka ce wai da gatari, da garma, da wane ne, da kofi, da buta alwala, da wai dinga faɗa annabi Adam. Wai duk komai na duniya da ka gani annabi Adam har wannan abin na hannu, har wannan ya faɗa. A nasu tafsirin fa. Amma suna ne guda biyar. Aka jaraba shedan bai san su ba. Kuma wanda ya san su shi an malam. Aka ce annabi Adam ga ya musu. Annabi Adam ya ce wannan Muhammad kenan, wannan Ali, wannan Fatima, wannan Hassan, wannan Hussein. Aka ce wasu ju kamar za a ce salawat. Allahumma Muhammad wa ali Muhammad. To salawat din Allah shi kuma ya ce usjudu li Adam. Ku yi wa Adam sujada, ma'ana ku yi masa salawat. Aka yi masa sujada.
Sai Iblis ya ce shi ba zai ba, dan wannan biyar din kawai ai da ma haushin su ma yake ji, musamman ma wancan macen ta ciki, wai har da mace kuma ma ita ce ma mihwar Sayyida Zahra kenan. Asalin gaban Iblis da Annabi Adam saboda Annabi, saboda Fatima da take tare da Annabi, shine ya iya gaida Annabi Adam. To shikenan Asma'a kenan. To shikenan da Annabi Adam ya faɗi wannan suna, aka yi masa salawat, aka yi masa sujuda, da Iblis ya ki, Allah ya tsine masa albarka. To kun ga ashe kamsatul aqmar ɗin nan ba ƙaramin al'amari ba ne. Shi yasa manzo Allah ya ce aka taru guri ana karanta tarihin kisa ɗin nan, to Allah ya yafe zunubin kowa na wajen, kuma zai biya buƙatar kowa ta wajen wanda yake a nan. To kaga a nan muna cikin ranan biyan buƙata ne ko? To sai ya zamo an ƙudurce abubuwa da daman gaske. To shikenan, Futimar mai ilimi ita ta ja muka fita, ita an yaye ta da ilimi, ba ta buƙatar ta je ta duka wani ya karantar da ita. Wa futimar anil tamfi, sannan an yaye ta har wala daga tamsi, ta'un mimin ta'un, tamfi shine zubar jini, abin da ya shafi haila, ita ake kira da tsamati. Idan kuma muka mai da ta'un ɗin ta koma sinu, tsamas shine aftaranci, yankewar baya. Yanzu wa ya kai ta yawan 'ya'ya duniya? Allah futimat min tamsi wa tamfi, ba ta haila kuma ita ba ta rasa zuriya duk zamani. Yanzu daidai da nan sai da ma ta faɗa, duk inda ya ga taro 'ya'yan Sayyida Zahara sun fi na wani yawa wajen. Ko nan 'ya'yan Sayyida Zahara sun fi yawa, wasu ba su sani ba. Ko nan da nan na Sayyida Zahara sun fi yawa, amma wasu ma ba su sani ba. Saboda mene? An sha kuɗa al'amura, yanzu Fulani ko suka shaida an sha kuɗa al'amura, an ɓadda hancin zare. To wannan kenan. To saboda haka Sayyida Zahara ba ta ɗamsi haila, kuma ba ta da ɗamsi, ba ta bayan ta bai yankewa, zuriyarta ana nan ana ta haifar su. Wa futsima kuma man tawallaha wa tawalla zuriyataha, kuma har wala an yanta wanda ya miƙa mata wilaya, ya miƙa wa zuriyarta wilaya, minan nari, daga wuta, ba shi ba wuta. Duk wanda ya jibinta al'amarinsa zuwa ga Sayyida Zahara, ya jibinta al'amarinsa zuwa ga 'ya'yanta, ba shi ba wuta. Wa futsima man ahabbaha wa ahabba abna'aha, an yanta an yaye wanda ya so ta ya so 'ya'yanta. Suwa al-a'immatul athhar, a'imma masu tsarki, wa'ancan da aka ce duk ƙaziyar da ta faru a kansu na kuncin rayuwa su suka zaɓa. Allah ya kawo nasarar, suka ce a'a, kaman ɗa'ifa da Annabi ko an jefe shi an faffasa man kai, Allah ya koma mala'ika mai zai sa duwatsu su muzahara sau nike kowa, ya ce a'a, Allahumma hadi qaumi innahum la ya'lamun, ka shirye su ba su sanni ba ne ba. An lura? To shine. To saboda haka a'immatul adhari, a'immatul tahirina, a'imma tsarkaka, minan nari, an yaye su daga wuta, masoyanta masoyan 'ya'yanta kenan, kama futimar hiya, kama yadda ita din Allah ta'ala ya yaye ta, wa abna'uha, da 'ya'yanta, minan nari, daga wuta. To duk masoyanta su ma haka suke, ba 'yan wuta. Summiyat Fatima, an kira ta da Fatima, li'annaha futimat min sharri, domin ita ba sharri tare da Sayyida Zahra, ba sharri tare da ita. In kana tare da Sayyida Zahra ba kai ba sharri, kaka ƙara kukan sharri. Ko wani ban Allah al'adarsa ya rinka cewa bai da kowa, ya rasa komai. Yace wata ran sai ya ga Sayyida Zahra, kai da kake da ni kake cewa baka da komai, kai da kake da ni kake cewa baka da gata, kai da ta dinga gaya masa. An lura? To irin waɗannan abubuwan in mutum yana tare da Sayyida ba shi ba sharri. Wala annal khalqa futimu, domin halittu kacokaf ɗinsu futimu an yance su mina sharri, an sharri, daga sharri. Dan me? Amma arifatiha, idan suka santa. Ma'arifa ya bambanta da abin nan sani. Ma'arifa kasan yanzu ba muna faɗar ta ba, ba mun kawo wani batu da muka ce ɗin nan na menene ma nan ce wasu za su ce ƙarya muke, na cewa ilimin duniya da lahira ce, mihiwar ce kuma ta duk Annabi nata, Ali nata, Hassan da Husaini ƴaƴanta, mihiwar kenan. A ce Annabi ce baban Fatima, Hassan da Husaini ƴaƴan Fatima, Aliyu mijin Fatima, ita ce mihiwar maza ga duk wannan girman da aka haɗa guda biyar ɗin wanda ake ba da mukami da ita, kuma ita ce mihiwar. Ka gani ko? To shikenan. Sai yake cewa summiyat tahira, sannan kuma har wala an ambace ta da tsarkakakkiya, tahiratu min kulli danas, an tsarkake ta daga dukkanin danas. Danas duk wani abun Na datti. Danas ba za ka taɓa ganin abin da ba za wannan abin bai burge ka ba. An lura? Amma yanzu ko ne ka kalla da gaje kaga hancinsa bai kai nawa ba. Allah sarki. An lura? Da sauran wasu abubuwa. To balantane kuma aka yi wani mummunan aiki. To ita danas kenan. Saboda haka sai da Zahra ba ta da datti. Wa min kulli rafath. Haka nan kuma ba ta da zunubi. Aikin haji an ce fala rafatha ko wala fusuqa wala jidala. To ita ba ta da danas, ba ta da rafath. Rafath an san ma'anarsa na batun aikin da bai dace ba, abin da Allah bai ce ayi ba, ya saba shari'a. Wa ma ra'at qattu yawman humratan wala nifasan. Kuma tunda take bata taba ganin wata rana ba, bata taba ganin haila ba tare da ita. Wala nifasan, bata taba haihuwa kuma ta yi gajinin haihuwa ba. Wannan karatu ne muke karanta daga bakin ƴaƴan Sayyida Zahra. Imamu Ja'far Sadi yana magana a madadin Annabi Muhammad ne. In ka karyata shi, ka karyata Annabi Muhammad. Akwai wani wawa, wani gabo, wani mahaukaci a nan garin da wani ya masa tambaya, an ce Sayyida Zahra ƴar manzon Allah ba ta haila, ya ce wai ya yi zagi. Sai ya yi zagi a nan garin ne. Wani wawa, soko, mahaukaci, jahili, bai san abin da yake ba a rayuwarsa, bai san dan me Allah ya yi shi ba, ba rayuwarsa ba ta da wani amfani. Wallahi rayuwarsa ba ta da amfani. Amfaninta a gare shi yanzu ya tuba daga rashin kunyar da yawa Sayyida Zahra. Na san suna da itikadin in mutum ya tawaye martaba ta manzon Allah misalin ƙwayar zarra, ya fita daga musulunci. To kuma tauye Sayyida Zahra, Zahra manzon Allah ce, manzon Allah Sayyida Zahra ne, taba ta taba manzon Allah ne. Amma wancan mahaukacin, saboda mu san me aka biya shi ba, yanzu yana ta hauka, wai an ce Sayyida Zahra ba ta haila. To gashi yanzu ma muna karantawa a gaba gare mu, Sayyida Zahra rana ɗaya bata taɓa ganin haila ba, kuma bata taɓa haihuwa ta ga jinin nifasi ba. Yanda za ka yi kaki ka tofar, ka tashi ka ce Allahu akbar, Allahu akbar, ashhadu an la ilaha, ka kabbara sallah, haka Sayyida Zahra take in ta haihu. Ka ya ma wuce nan. Haihuwar Sayyida Zahra bai da bambanci in ɗauko wannan abin daga ajihu nan ajiye a nan. Ya ma wuce nan da wani da ya faka. Amma salli ala Muhammad. Da abin da ya faka ma haka ne. Saboda haka duk wani abu da ake faɗa na batun haihuwa duk ma a daina kawo shi. Ƙila wani ya ce nan ma ƙarya ne ko, amma ku duba kaza ko kun taɓa ji tana ko kuma in ta yi ka ta fito ka ganta jage-jage, ka taɓa gani? Sai gan shi kwalkwal. Wace ungozu mace ta je ta wanke kwan kaza in ta yi shi? Amma ga kaza taka, kai ma kana da ita, ina da ita, baka masa tsarkin haihuwarta ba sai yar manzon Allah sallallahu alaihi wasallama. Ba dan da sunan wani mutum da ake kiransa da na faɗi wani suna, to bari ba zan faɗa masa ba. In ma za ka soki mutum, ka soke shi da sunan wani da ake amfani da shi, sai ya ɗauka ashe sunan nasa bai da kyau. To na daina, ba zan faɗi sunan ba, amma dai wannan mutumin gabo ne. Ai ba mai suna gabo ko? Yawwa, gabo ne, soko ne, wawa ne, mahaukaci ne. Amma ɗayan da zan faɗa na san ko wasu ana kiransa da wannan sunan, to ba zan faɗa mashi ba, shikenan. Ɗahira ta ce bata gani ba tunda take a daidai da rana ɗaya ba taɓa ganin abin da ya shafi nifasi ba. To ba zan wuce nan ba. Sun miyar Zahara yana ɗaukar mana taran ne ɗaya bayan ɗaya. Ana kiranta da Zahara kuma saboda me? Idza qamat fi mihrabiha, in ta tsaya a gurin sallarta, shine mihrabi, gunda take zama ta yi sallah, zahara nuruha, haskenta yana bayyana la ahli sama, ga mutanen sama, kama ya zaharu nurul kawkab kawakib, kamar yadda hasken taurari yake bayyana li ahlil ardi, ga 'yan ƙasa. Haka sama ake gano hasken Sayyida Zahara, kuma haka ake gano hasken muwaluna. Ya sa'a nuruhum baina aidihim, yadda kake ganin taurarin nan a sama, muwaluna taurari haka suke gano mabiya 'ya'yan annabi, kuma gwargwadon ƙarfin wala'aka da 'ya'yan annabi, gwargwadon ƙarfin haskenka. Na san ana cewa ga zara ga wata, masha Allah, a sama ko, to gwargwadon ƙarfin haskenka, gwargwadon imanin ka da ake gano ka daga sama. An lura? To kamar haka shine abin da ake taɗi. To yana bayyana ga mutanen sama haskenta in ta miƙe tana sallah. Summiyat Batulu, kuma ana kiranta da Batul, linqita'iha an nisa'i zamaniha fadlan wa dinan wa hasaban. Ka gane ko? Saboda rata da taiwa matan zamanin ta fadlan a wajen falala. Ita ce yar Muhammadu Rasulullahi.
Ita ce yar Khadijatul Kubra, ita ce babar Hassan da Husaini, ita ce matar Ali sarkin yaƙin manzon Allah, wasiyin manzon Allah, imamin anbiya wal mursalina in annabi Muhammadu baya nan. Matarsa ce sai da Zahra salamullahi alaiha. To kuma wadinan da addini ta fifice su, a addini ta fifice su, wa hasaban da kuma dangane asali. Wancan wance ce ƴar gidan waye, da an faɗi baban da yake ce oh an lura, amma ce wancan wacce ce ƴar gidan waye ce, ƴar Muhammadu Rasul ce sallallahu alaihi wa sallam. An lura. To haka walin qita'iha ani duniya, da kuma yankewarta ga duniya, ta tsebe ba duniya gaba ga Sayyida Zahra ilallah, ta miƙa lamuran ta kacokaf zuwa ga Allah. Dan haka ake kiranta da Batul. Ba haka Allah ya ce ba da manzon Allah, wata battal ilaihi tabatila, ka tsinke zuwa ga Allah tsinkewa, ka miƙa zuwa ga Allah, ka saurari Allah ka cokaf shi kaɗai. Saboda haka sai da Zahra tana ta kuma gidansa haka yake. Mun ga yanda aka mana ai mahaifiyar Imam Ali ko Fatima binta Asad tana ƴar ƙaramar yarinya, sai ta rinka shiga ɗakin baba ta tana kulluwa, sai a ji ta tana ta ibada tun tana ƙaramar yarinya, mahaifiyar Imam Ali. To ita ma haka. To Batul haka, mai Batul shine mai yankewa da al'umma, bai zaman shira, bai zuwa majalisa, bata bata bata, kawai sha'anin ta bauta Allah ta'ala. To haka shi yasa ake ce mata Batula. Wahiya janinu, kuma lokacin ita sai da okay to shikenan. Sumiyar muhadditha, an kira ta kuma da muhadditha, wal muhaddatha da muhaddasa. Saboda me? Haddathat ummaha, tana magana da babarta, muhadditha kenan. Wahiya janinun, tana dan janin a cikin ciki, fi rahimiha, a cikin mahaifarta, amma tana magana da ita. Ta ce umma sabahul khair, ta ce yata sabahun nur, kaifa asbahti? Asbahtu bi khairin alhamdulillah. Haka suke da sai da garje tana ciki. Wani ya ce zo ki tamalli, ka je ƙarya, zaka ga ƙarya, ka gani ko mutum zai ga ƙarya. Wa haddathat har mala'ika, ko mala'iku suna zuwa su yi zance da ita, su nan kuma shine muhaddasa. Wa haddathathum, ta zantar da su, muhaddisa da kowa yana juya, muhaddasa sanda suke mata magana, muhaddisa sanda take musu magana. To wannan shine, sai mu riƙe wannan tasrifin sarfu, sarfu kenan. A gani ko ka a dinga muku barazana da sarfu a ce ya garar ka san ainihin a ba wani wahala, sai dai in zai muku mugunta ki koya muku. Yani ko wa min asma'iha, daga cikin sunayenta har wala yau alaqabuha, akwai laqubba, kama fi ba'd ruwayat, kamar yanzu ya zo a wasu ruwayoyi al-mansura wadda aka rubuta, ai al-mansura ana kiranta da mansura, mansura da sadi, sadi, mansura mataimakiya. Wal haniya ana kiranta kuma da ke kadai gayya, ita ce haniya da haƙarami, haniya ke kadai gayya, ita kadai ta wadatar da mijinta, bai taɓa kallon wata mata ba, bai taɓa tunanin ma Allah ya yi wasu mata a duniya ba, saboda yana da haniya. An lura? Haniya kenan, mace haniya. Wannan sunan ba taɓa sa wata ya ba, ko saboda kada a je in aka sa mata sai a dage a bata tarbiyya, ita ma ta zama haniya. In ta shigo gida ta shigo kenan. Saboda menene zai duk wani dalilai da yake sawa a ƙaro mace babu. To ita na farko ma ba ta haila, ko kada ma mutum ya yi wata rana ko, to ita ba ma da haila dama ƙarewa. Sannan kuma in ɗabi'u ne, in makarim ne, in ai in mutum ya haɗu da mace mumina ta gari, shi kansa kunya yake a ce mata wata ta ce tana son sa, ko tana iya cewa me na gaza ma, kuma ka gani eh gaskiya haka ne. An lura? Haniya kenan mace. To sai da Zahara salamullahi alaiha ita haniya ce, ke kadai gayya a gidanki. Haka kuma mahaifiyarta kaga ta zama manzon Allah haniya, bayan ta yayi ta yayi tara, Allah ya ce daina haka, in dai Khadija ce to ba za a samu ba, taran nan ba su gaita ba. Amma wai dan rashin kunya aka ware ɗaya a ciki, wai ta fita. Ita kaɗai ce haniya, sai mahaifiyarta haniya. Kuma manzo Allah ya ce mana da yawa daga mazaje sun kammala, amma a mata huɗu ne kawai sai kammala. A cikin kammalannin nan na mata huɗu ba sunan wanda ake cewa tafi sai da Khadija. Ita kuma da sunanta da na yarta aka ce yarta ita ce shugabansu gaba ɗaya. To wannan shi ma yana daga cikin haɗari da mutane suke tsallakawa, shiga gidan manzon Allah a canza masa ajiya, ga inda ya ajiye abu sai a ɗauke a kawo wani aji. An lura a ajiye Buta makanin plus na shan shayin ka ko? Yawwa, sai su ɗauko buta su ajiye ma wajen plus. Sai su ɗauki plus ɗinka kuma su kai ma banɗaki. Haka suke. Haka suka yi manzo Allah canje canje a gida. To shikenan, an ji ma'anar haniya ko? Yawwa. To shikenan daɗa. Sai kuma ana kiranta har wala mushfiqa, mai rangwame. Mushfiqa. Mushfiqa ana riƙe wannan sunan ko? Yawwa. Mushfiqa mai tausayi ala zawjiha ga mijinta. To ka gani ba? Sai ta daɗe bata tambaye shi kuɗin ce ba, ma ta taɓa tambayen Imam Ali ba. Tunda take bata taɓa cewa ba ni kaza ba, yi mana kaza ba kaza a gidan nan. Bata taɓa ba. Shi yasa ake kiranta da mushfiqa, mai tausayi. Gawa zaujiha ga mijinta wa auladiha da 'ya'yanta. Hatta 'ya'yanta bata taɓa ɗora musu ɗawainiya ba. Ka san mutum yana da jarabawa ta gefen akan iya samun yanayi ko a dinga lodo ma buƙatu da gida. To in ka haɗu da mahaifiya mushfiqa, za ka ga ko buƙata ba ta ɗora maka. To shine mushfiqa ke. To sai da Zahra ga mijinta mushfiqa ce, ga 'ya'yanta mushfiqa ce. Sai dai ɗanta in ya ga dama ya kawo mata abu kuma ta masa addu'a, ta sa masa albarka, ta sa masa albarka, ta dinga jin tausansa. Baka takura kanka ba, baka kaza, an lura. To haka in Allah ta'ala ya datar da mutum da mahaifiya irin wannan, to ya more. Na gode ya Allah, tunda nake babata bata taɓa ce mun yi min kaza. To na san wannan abin da nake faɗa gaskiya. Tunda nake babata bata taɓa ce mun yi min kaza ko kawo min kaza. In na je wajen ta kan na bata ta fara ɗaukowa ta miƙon. To da bahasi ya tashi sai na gano ma ashe ƴar Sayyida Zahra ce ma, ba shi kenan ba? To sai kenan. To wannan mushfiqa kenan. Ba godiya ce ga Allah ba fa, ko da kai nake ba, kada wani ya ce kaji na gafara ce. To idin an ji na gafara din. Ne? To shi kenan. To yake cewa bari mu ga sunayen nan, akwai abin da nake so mu cimma kafin wannan. Yawwa, wa hurra, ana kiranta kuma hurra, tana da yanci, ita cikakkiyar ya ce, ba ta ɗaukar ƙasƙanci. Shi yasa kaga abin da ya faru a lokacin manzon Allah, ita ce mujaddida ta farko na wannan addini, ita ce farkon mujaddida. Saboda haka ba a mujaddidi sai ɗanta. Inna a'tayna kal kautsar fasalli li rabbika wanhar inna shani'aka huwal abtar. To sai da Zahra ita ce farkon mujaddida, ita ce ya yanci, ita ce kuma wanda ta yantar da kowa, kuma har yanzu ƴaƴanta ne masu yantar da kowa. Hurra kenan, hurra. An lura? Wa sayyida, shugaba. Ko yanzu ka gani ai muna ta faɗa sayyida, ba za a ce sayyada ba. Yes, da yake ba Hausawa sukan yi ma a istilahin Hausawa suna fidda suna nasu na Hausa. In dai kana nufin Larabci ne, to sayyida ake ta da Sayyida Zahra. Idan kuma kana nufin istilahi ne na Hausa da in suka ce sayyada suna nufin sharifiya. In wanne ne kaga da sauƙi ko? Amma in dai Larabci ne ba Hausa kai ba, tunda Hausa na ta karɓar abubuwa, in sayyada ta Hausa ce to ta faɗu, ta yi daidai. Amma in dai kana nufin da Arabiya ne ka ce sayyada, to ka ƙasƙantar da matsayin Sayyida Zahra. Maimakon shugabanta ta ka mai da ita yarinya ka kenan, yar aikenka. Ko Bahaushe yana cewa in ya zo ya tafiya ya je guri a ƙasa, me yake cewa? Haka ya ce sayyada na tako. To wajen faɗan nan ma mu rinka taka a hankali. In ka san Sayyida Zahra, kaka yadda ka ce ka tako kai da Kisra. In za ka faɗa ka ce sayyada na tako, ma na hadimar ka kafarka akan ta ka zo. Saboda haka in ka ce da Sayyida Zahra, in dai kana nufin Arabiya ne ka ce sayyada, to malam ka yi sabo, sai ka yi istighfari. In kai wasa ma kuma to wani mala'ikan ya ɗana ma ita binka a baya, so yake kawai a bashi izini ka ji baka na. Yani to shikenan. To ana kiranta da sayyida. A wal haura'ul insiyya, hurul ini mutum, mukamin da ta zarci hurul ini kenan. Hurul ini mai kwali. Ka san nace ko a nan in ka je, in matar ka kai sa'a duk kuka je aljanna, to ita ce shugaba a cikin hurul ini, saboda ita tana da takardu. Ta zo ta yi wannan makarantar kuma ta ci. Allah ya bata abin nan, littafinta a hannun dama. Menene ma? Mana da kitabu bi yamini ko fa yaqulu ha umu qra'u kitabiya. To ita tana da nata certificate, za ta nuna hurul ini. Da ana rigima aljanna da hurul ini ta taba matan nan duniya, ita ce ina kwanan ki? Yawwa, ta tsare ta kuma kwalin nan malam su kan suna so, saboda Allah ya ƙawata shi. Ka san ko yanzu makaranta in ne ta abu zauna, in mutum ya jaraba certificate din da ake ba shi kansa, Musamman ƙasar da ake rubutun ma ana yi ne da ruwan zinare ko gold, ya danganta. To certificate ɗin ba da Allah zai bai matan duniya ba, in suka haƙura suka daure da wannan duk jarabawoyin, to wallahi yana da girman gaske. An lura? To shine. To saboda haka me ka wannan? Muka ce mushfika ko? To shikenan, sai da hurul mutum kuma ga ta hurul insiya. Mutum hurul ini ce kuma mutum. Ko ga la ilaha illallah. Wa shahida kuma ana kiranta shahida. Mun san abin da ya faru. Maulidi miki. Wa ummu abiha ana kiranta da ummu abiha. To wannan ma ana kawo abubuwa kala kala ko? Amma bari mu ɗauki gefen da ƴaƴan annabi suka fi kawowa, suka fi nutsuwa da shi. Manzo Allah yana ce mata ummu. Na karan farko mahaifiyar sai da Khadija sunanta Fatima. Na biyu mahaifiyar Imam Ali wadda ya ce mata ummi ba da ummi sunanta Fatima. To wannan dalilin shi yasa manzo Allah yake cewa da sai da Zahra ummu abiha. Shine ana kawo wasu abubuwa na daban wanda wannan shi ma wannan ya fi mana inganci, ya fi daɗin faɗa, kuma kowa ya san haka ne. Mahaifiyar sai da Khadija sunanta Fatima, mahaifiyar Imam Ali sunanta Fatima, mahaifiyar Sayyidi Abi Talib, okay, ita sunanta Amina ko, tunda mahaifiyarsa ɗaya da manzon Allah ko, to kuma dama dai Amina ma duk Fatima ce da, amma dai wannan dai sarahatan shi yasa manzon Allah ke ce mata ummu abiha. To wannan kenan. To ummu abiha kaji dalilin da yasa kai ma kaga in kana da ka samu sunan ba mahaifiyarka ko mahaifiyar mahaifiya ko ka sa mata ko mahaifiyar matarka, sai a rinka ce mata ummi a gida, ko ba haka ake ba? To haka yake, kaga ai ba abun abu, amma sai a ce wai tana masa abin da kaza kaza da sauransu. To duk wasu abubuwa ne dai wannan da ake kawowa, amma dai tabbas manzo Allah yana kiranta ne da wannan dalili. Hatta adda laha ba'dhum 20 isman wa laqaban. A irin wannan sai da aka lissafo sunaye guda 20 da laƙabi, saboda kai ya riƙe mu kan riƙe mu ma mai littafi sai ya takaita mana a nan gun. To shine yake cewa kuma a mimma warada fi ziyaratiha, abin da ya zo a cikin ziyara. In kana karanta ziyara sai da zaka ji sunayen guda 20 ne daidai, kala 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 kala. Awun ruwaya da kuma wanda ya zo a cikin ruwaya sharifa madaukakiya ba da ta fito ta hannun ƴaƴanta, fi manaqibiha, a cikin da ake kawo manqabi na sayyida Zahra wa fadailha da falalolinta wa manzilatiha da matsayinta. Mithl kaman arradiya, akwai radiya, wattaqiya akwai taqiya, akwai naqiya, wal ma'asuma akwai ma'asuma, wal fadila akwai fadila, wal zakiya akwai zakiya, wal gharra'a, gharra'a gol, gharra'a kaman Bahaushe yana cewa dan gol ko in mutum yana dan gata, to ana ce mata gharra'a. Wa sayyidatu nisa'il alamina, wa yuqalu laha fis samai an-nuriyya samawiyya al-haniya. Sama kuma sunanta nuriya, sunanta samawiyya, sunanta haniya har wala yau. Kun gani ko? Wannan ahli sama suke kiranta da haka. Falalolinta nazkurha, ya ce falalolin sai da Zahra za a kawo ɗan kaɗan, shi ma ya ɗauko mana a cikin Qur'ani mai girma manƙabi na sai da Zahra, qauluhu ta'ala, inda Allah da kansa ya ambaci falala na sai da. Ina masu cewa a kawo musu inda aka ce abu Ahlul Bait a Qur'ani. To bari mu karanta wannan, in sun yarda shikenan, in ba su yarda to shikenan sai su yarda ko in ba su yarda ba sai su yarda. Akwai inda za a je ba za a sami yadda ba sai da abin da suka yadda sun zo da shi a hannu, kuma sannan sun yadda shi a duniya. Kaga za su sami yadda Allah? Babu. To qauluhu ta'ala, faɗin Allah, faman hajjaka fihi min ba'di ma ja'aka min al-ilmi فقل تعالوا ندعو أبناءنا وأبناءكم ونساءنا ونساءكم وأنفسنا وأنفسكم ثم نبتهل فنجعل لعنة الله على الكاذبين. سورة آل عمران آية 61. Da Allah ta'ala ce idan a cikin wannan al'amari na saƙo na addinin da ka zo da shi, Yahudawa da Kiristoci sun yi jayayya da kai, sun ce ƙarya ne, asalin magana ta taso akan batun Annabi Isa ne. To saboda haka in sun yi jayayya, matsayarka da ka ɗauka akan Annabi Isa, suka ce ta su ce tafi, to ka ce su zo, su zo da ‘'ya'yansu, ta'ala na abana ana, ku zo mu kira ‘'ya'yanmu, wa abana akum, da ‘'ya'yanku kuma ku zo da naku, wani sa'ana mu zo da matanmu, wani sa'akun kuma ku zo da matanku, wa anfusana mu zo da kanmu, wa anfusakum ku zo da kanku, thumma nabtahil, sai mu tsaya mu yi addu'a da ta amsa sunan addu'a, ita ce ibtihali. Aiwa addu'a Allah, addu'a na ce a ce yanzu muke so Allah ka biya buƙata, shine ibtihali, shine mubahala. A ce yanzu muke so Allah ka biya buƙata, saboda hukunci ne muke so a yanke yanzu yanzu. Yace to fa naja Allah anatullahi alal kadibina, mu ce Allah ya tsinewa makaryaci. An lura? To shikenan, Me ya faru? Yace kana zalika fil mubahala. Wannan an yi ne lokacin mubahala. Wa Zahara Fatima alayha salamu fil maqsuda. Sai da Zahara hiya al maqsuda, ita ce ake nufi da annisa. Ita kadai aka zo da ita, ita ce a matsayin nisa. Saboda haka wannan matsayi ne a wajenta daga Allah. Bi ijma'il muslimina, a ijma'in kaka kowa, rawahu kowa da kowa. Lokacin da aka yi mubahala sai da Zahara ita kadai aka zo da ita. Bi qaulihi ta'ala, wajen faɗin Allah ta'ala, wa nisa'ana idh hiya khamisatu khamsatil mubahilina, duk da ita ce ta biyar ɗin biyar ɗin da aka yi mubahala da su, al-athhar tsarkaka, annabiyu wa Aliyu wal wasiyu wal hasan wal Husaini salawatullahi alaihim ajma'in.
Allahumma salli ala Muhammad
wa ali. Wannan ita ce sai da Zahra salamullahi alaiha. Wa kana nabiyul akram, annabi Muhammad tsira da amince Allah ya tabbata a gare shi ya kasance kad da a aliyan, wata rana ya kira Imam Ali wa Fatima da Fatima wa Hasanan da Hasan wa Husaini salamullahi alaihim, faqala ya ce kama fi ruwaya, kamar da aka a ruwaya ya faɗa a almasadir sinniya, ruwaya da ta zo a masadir sinniya, ba shi iya ba, masadir na sunna suka kawo wannan, shine ake kama na sunna ne. Saboda haka in dai mutum ba basirna ne ba ne, in dai sunna yake da gaske, abin da muke faɗa zai gani, sai dai in sirna yake. Kasan mutum sirna ne yake, to shikenan da ba abin da zai gane. To sirna nawa yake? Kawai sirna ne yake sar sar, baya duba. In an faɗi karatu ya garo ya ce a ina, a wani littafin, a ce a nan ya baka duba. To shi sirna ne yake, ba sunna yake ba. Karatu shine kai karatu da tadabburi, ba surna ba Alhaji. To masadin na sunna su suka kawo wannan, suka ce manzo Allah da ya tara sai ya ce Allahumma haula ya ahli baiti, ya ce Allah wannan ne iyalan gida mana, Allah haula ya ahli baiti, wayannan ne iyalan gidana. Ba an tattar maka wasu ba, an ce da su wani da su wance da su waye, su ma duk ahli baiti ne. To shikenan gashi dai manzon Allah iya wanda ya turo ce su ne ahli baiti. Sun ma bahala, ya ce to sai mubahalar da ya tattaro su, sai mubahala fa abin nan fanhara amamahu nasara najrana, fanhara amamahu a nasara najrana, ya suka ɗimauci, suka firgita, suka yi sun ji tsoro a ba su ruwan maɗaci. Haka aka yi, shine fanhara nasara najrana amamahu, sai suka tsorata. Tunda suka to aka ce wani babban ya leƙa ce ku duba mana Muhammadu dawa dawa ya to, in dai kuka gan shi da iya Fatima da Ali da Hassan da Husaini, to wallahi ba za a yi mubahalan nan ba. In ko muka yi to ƙarya Yahuda ta ƙare, daga yau Yahuda ta ƙare. Amma in kuka ga ya ebo tarkace, haka mai ruwa ya kawo dan man ɗauko shi ya ce tarkace, shi ma masadin sunna ne. In kuka ga ya to da tarba ya ebo abubuwa abu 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 da wannan da ya ce to ku yi, ku yi. In dai kuka ga abubuwa aka ebo, to wallahi ku yi. An lura to saboda haka sai manzo Allah da ya tashi ko bai to da abubuwa ba ko yawwa, to shikenan. To sai suka tsorata, suka ce tunda iya waɗannan ne ka zo da su, kawai dai mai su mun san waɗannan da abin da suka gaya Allah. Yanzu nan suka ce an fasa duniya, ba wace an ce Imam Alkai ba sai da Zara ta yi addu'a ba, in ta yi addu'a an fasa duniya, to waɗannan an fasa Yahudu, ba ta kabila kuma da za a kira ta da Yahudu, an fasa Kiristocin, ba wani gungu da za a gani a cewa waɗannan sunan su Kiristoci. Ko da wai ka faɗa za a gaba gana inda an yi mubahala sai suka yi. To kuma wannan ita ce cikakkiyar sunna da nake faɗa. Kwanan nan ma ba an yi ba wata mubahala da aka ce a zo a yi akan annabi sarkin gida, kama bi maqa'i jaddihi Muhammadu Rasulullah, iqama maqamu rabbu a jaddihu Muhammadu Rasulullah au jaddihi. Yanzu a madadin annabi ake yakar malam sarki, a madadin annabi ake yakar malam Zakzaki hafizahullah. An lura? To shine kuma al'amarin abin da ya shafi idan aka yi mubahala, kaga ai sunan ko Abdullahi ne wanda ake mubahala da wancan ma, kaga zaka ja wasan sama ba ta fita, amma ya tsine cewa ya gudu, ya gudu, ya iya yi. Ka gani ko in mutum ya je ya kalli kilif din zai gani. To dama ita sunnan mubahala haka take, in dai ta cika to ɗaya ɓangaren ba sa iya yi. To iya wannan ma kawai ka gode Allah, ka ce ko ta nan haka mun gama da anna, in ji wani mawaƙi ko in dai kai mubahala wani ɓangaren ya yi, to ku ta nan ma waje ko ta nan haka mun gama da arna. An lura? To shine lokacin da muka mubahala akan Shakturi ko ai ana cewa ne an zo da fitina, ba ta da bambanci da irin wannan abin da aka ce fa in hajjaka ko mun ba da ma jaka mina ilimi, kar a ce to kai daga ina ka samu ilimin. O an lura? Yaqini da ma ake taɗi ko fa qulta alam na dawa abana ana wa abana ko. To a lokacin ma ai ka gani kaɗai ne na tsaya ko, sai wasu ƴan karambani suka to na ga ɗaya ma da ya shigo, shi ma ya zo cewa yake mu ma da mu abun ne mu gobe, sai muka ce su ma su tsallako su yi.
Ya suka shiga walai walai, ai daman ka san shahidi an ce wala taqulu liman yuqtalu fi sabilillahi amwata, ai yana nufin haka ne zai ke. To shi ma in ni haka nake nufi, shi ma Allah mai yaudare ni? Eh, idan ni haka nake nufi, shi ma Allah zai yaudare su ya kashe su akan abin da ne su zo su yi mana. Amma suka koma gefe suke ta gwalan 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 gwala har aka zo matsayar da muke a yanzu ba su yi mubahala ba. Ko to shikenan, qauluhu ta'ala da inda Allah ya faɗa, bari mu tsallake mubahala. Inna ma yuridu Allahu li yudhhiba ankum ar-rijsa ahlal baiti wa yutahhirakum tatheera. Kadai Allah yana nufin ya tsarkake ku ne Ahlul Baiti, ya tsarkake ku tsarkaka, yana so ya fito da ku face, ku fita ko ba sabulu, ba ya ka fita ko ba sabulu. To wannan zama da aka yi na kisa'i, Allah ya ce abin da yasa aka yi wannan zama, Allah yana so ya fito da ku ne face, ku fita ko ba sabulu, ne tsahira kuma tathira, yudhhiba ankum ar-rijsa. Ba ana cewa datti ba, ba datti ba ne. Abubuwan nan da na faɗa, na ce annabi bai zo da su ba, to suna rijisa. Inna ma yuridullahu li yudhhiba ankum ar-rijsa ahlal baiti. Duk wani tarkace da za a ɗebo a raba da ku, wannan Allah ya wannan ne dan ya a gane su waye Ahlul Baiti. Duk wanda za a kawo a ce da wance da wane da su wane duk suna ciki. Allah ya wannan zama daga Muhammad sai Ali sai Fatima sai Hassan sai Hussein, ya ce inna ma yuridullahu li yudhhiba ankum ar-rijsa. Masu ilimi suna kawo ka'ida ce ta adawatul hasar, duk abin da ya biyo bayan innama to ba wani bayansa, shi kadai. Li yuzhiba ankum ar-rijsa Ahlul Bait wa yutahhirakum tatheera, ya fito da ku fes, ba ku da alaka da waɗannan mutanen, ba ku da alaka da su, duk rijisa ne. Saboda haka rijisan nan fa ba wai sabo ba da ake cewa, eh mun ji ana ka fasara da haka ba sa sabo, amma da rijisa waɗanda ake kakabawa a ce su ma dole har ma da kwatan musu wasu matsaye nasu da daman gaske, to duk rijisa ne. Saboda haka in ka bi ka bi rijisa yawwa. Saboda haka mutum tun nan sai ya shirya, kar ka shiga kabari ka ce baka sani ba. To shikenan, suratul Ahzab ne aka kawo wannan ayar haka, aya ta 30, an lura da uku. Wa qad rawal muslimuna, musulmai sun yi ruwaya cewa annal aya, wannan aya kaga ka cokaf kenan, ijma'in na musulmi kenan, unzilat, an saukar da ita ne fi khamsa, akan mutum biyar, fi suratul abin nan, fi rasulillah, akan manzon Allah, wal Imamu Ali da Imamu Ali, wa Fatima wal Hasan wal Husaini alaihi assalam wa salam, wa hum ashabul kisa, sune ahlul kisa, haisu ruwiya, ta inda korawa Muslim, Muslim ya rawaito fi sahihihi, a cikin sahihi Muslim, Muslim ya rawaito, wa Tirmidhi, da Tirmidhi cikin sahihin sa shi ma, fi sunanihi, a sunan Tirmidhi kenan, wa gairihi ma, da wasun su. Wa'annan biyan an faɗe su ne dan su zamo su kaɗai ma sun isa ko. Anna aya at-tathhir, anna aya ta cewa aya ta tathhir ɗin nan a nazalat ala nabi sallallahu, ta sauka ne akan al'amarin annabi Muhammadu, wa huwa fi baiti Ummu Salama, yana gidan Ummu Salama, fada Ali, ne kira Ali, wa Fatima da Fatima, wa Hassan da Hassan, wa Hussein da Hussein, fajallalahum bi kisa, ya lulluɓe su a cikin kisa, wa Aliyin khalfa zahrihi, Ali yana bayan manzon Allah, fa halalahu a abin nan, fajallalahu kai, ya lulluɓe tare da shi. Sun maƙala, sai ya ce Allahumma haula ya ahlu baiti, ya ce Allah wa'annan su ne iyalan gidana, fa adhib anhum ar-rijsa, Allah kore musu duk wani tarkace da za a raba, su ne wa'annan, wa tsahirhum tadhira, ka fito min da su fes, duk duniya ta gane. Ba a fito da su ba, ba mu gane ba. Qalat Ummu Salama, Ummu Salama tace wa ana ma'ahum ya nabi Allah, ni ma da ni ka amanta da ni ya ma'aikin Allah. Qala, ya ce anti ala makaniki, kina kan matsayinki, amma ba ki a cikin nan, kake zama ke ma rijisa. An lura inda ta nace ta ce sai ta shiga, to shikenan rijis, shikenan ta yi isbaya. Saboda haka duk wanda yake so ya kutsa wannan tsakanin yanzu nan zai isbaya. Ya ce wa anti ila khairin, amma ke zuwa alheri. Kuma ba mun ga hidimar da ta yi ba a qadiyar su Imam Hussein ma, ai kaga Ummu Salama tana da dauri mai girma. Qauluhu ta'ala, da inda Allah ya ce qul la as'alukum alaiha ajran illa al-mawaddata fil qurba, suratul Shura aya ta 23. Da an ibn Abbas kana a irwa al-muhib ko yarwil muhibb tabari, muhibb tabari ya rawaito fi zakhairil uquba, littafi ne Zakhairul Uquba, ya rawaito a ciki, kala ya ce qalu, suka ce ya rasulullahi man qarabatuka haula'i, su waye wannan qarabata ka da aka ce la as'alukum alai ajran illa al-mawaddatu fil qurba, to su waye wa'annan? Sai wannan muhibbu tabari ya kaga dama ya ce mana duk masadin ne na sunna yake kawo ko, to ce alladhina wajaba alaina mawaddatun, wa'anda aka tilasta maka aka wajabta mana mawaddatu sun su waye wa'annan? Qala Sai ya ce Aliyun wa Fatima wa ibnahuma, da Ali da Fatima da ƴaƴayensu guda biyu, Hassan da Husaini kenan, su huɗu su ne. Wa fi ruwaya, a cikin wata ruwaya kuma, annahu sallallahu alaihi wa sallam qala inna Allaha ja'ala ajari, Allah ya sa ladana in ma za ku biya ni, to abin da za ku biya ni a gare ku shine almawaddatu fi ahli baiti, mawadda abi iyalan gidana. Sakamako na kada bayan bana nan ku waiwaya ku jajibo wani ƙato ku ce ya ja ku, a'a, duk rintsi ku sa ƴaƴana su ja ku, shine mawadda. Ba wai ku so, a'a, mawadda so da bi shine mawadda, ba a haɓa ba. Ina son ka daban, amma ina ƙaunar ka, ina ƙaunar abin da kake ƙauna, ina son abin da kake so, ina ƙin abin da kake ƙi, ita ce mawadda. To shine cewa ku bi iyalan gidana, kar ku jajibo wani ku sa ku ce sa ku a gaba, ba za ku gwada kyau ba. Haka ma ya ce mana ko ma in tamassakatum bihi ma lan tadillu kitaballahi wa itrati ahli baiti lan yatafarraqa ko lan yaftariqa hatta yarda ilayya ko alayyal haud. Haka ya ce mana, haka za a tadda annabi ko wa inni sa'ilukum gadan anu, kuma wallahi sai na tambaye ku ya aka da yayana gobe. Wa inni sa'ilukum anhum gadan, gobe zan tambaye ku ya aka yi da yayana. Saboda haka mutum ya san amsan da zai ban. Mu wace amsa za mu bai manzon Allah? Mun bi su, mun bi, mun so su, mun ƙi maƙiyansu. Su muke so, su kaɗai ya Rasulullah, su kaɗai muka bi. Ruwaya ko tawaye ba mu yarda da ita ba, sai ta su dama su kace mu bi, su kaɗai muka bi, ba mu tarkata da kowa, mu ba mu shirkai ba ne ba. An lura ka zama suna ta ƙarya shirka, amma kuma su ne manya mai gaggagaggan shirkai. Duk a nan za ka yi manzon Allah shirka. To saboda kauce shirka aka yi inna ma yuridillahu li ba ankum rijisa, rijisa nan ita ce shirkar da za a taro a hada da wasu a ce wai dole su ma matsayin su ɗaya, wani goma a ce wai sun fi su. To shikenan, da inda Allah ya ce yufuna bin nazari wa yakhafuna yawman kana sharruhu mustatira, sun cika nazar, suna tsoron ranar da sharrinta mustatiran, shu'umi ne mai naso ne. Wa yut'imuna at'ama ala hubbihi miskinan wa yatiman wa asira. Dalilin da ya ja suka kawo mun yi wannan ranar saboda ina so mu karkare da wuri, in muka ce za a fasara wannan ita ma akwai jan bayani. Saboda haka mun yi ta. In mutum ya je suratul insani da muka wuce, da muka karanta, mun ɗauko wani littafi na Sayyida Zahra, mun biyan da ita kadiyar ta faru ta abin da ya shafi yukuna bin nazari. Yace inna ma nut'imukum liwajhillah, ga wannan hasar din, inna ma yuridillahu ko to su ma suka ce da wannan inna ma kadai abin da ya sa muka ci da kai, mun ci da kai ne dan Allah. La nuridu minkum jazaa, da yake su uku ne, asir da miskin da waye ɗayan yatim. To shine suka ce liwaje la nuridu minkum jaza'an wala shukura, ba mu buƙatar sakamako daga gare ku wai nan gaba ku ko ku yi mana hidima, wala shukurun, kuma ba ma so ku ce mana kun gode. Suratul insani aya ta 7 zuwa ta 9, nan wannan magana yake. To shikenan yake wa tilka qissatul it'ami, wannan ita ce kissa ta ciyar da miskini da yatimi da asiri. Haka kanat az-zahra salamullahi alaiha a sharikatu ahli baitiha, ta zama ta yi tarayya da iyalan gidanta. Ka gani ko tabitu talatan, ta kwana 3 cur, la tuftiru, ba ta cin komai, ba ci ba sha, illa alama, ba a buɗe baki sai da ruwa kawai. In lokacin buɗe baki sai dai a sha ruwa. Wa tatsuwi talatan, ta share kwanaki 3 siyaman tana azumi, shukran lillahi, godiya ga Allah, wa wafa'an bima nazarat, da cika alƙawarin nazar ɗin da ta yi wa Allah, li shifa'il Hasan wal Husaini, saboda samun lafiya ta Imam Hassan da Husaini salawatullahi alaihi ma. Can da muka bayani mun faɗa dalilin da yasa aka yi nazar ɗin, kuma ko yanzu akwai nazar da aka yi, musamman akwai nazar da Ahlul Bait suke yawan gaya mabiyansu cewa in kana son wani abu a wajen Allah ta'ala, ka yi alƙawarin za ka yi wa Ummul Banina wani abu in Allah ya biya ma buƙatarka. Ummul Banina wace ce ita? Mahaifiyar Abul Fadl Abbas. To ruwaya ta zo daga imma cewa in kana son wani abu a wajen Allah na gaggawa, faɗi wani abu kace za ka yi wa Ummul Banina in Allah ya biya ma buƙata kaza. Ummul Banina kaga nazar ita kadai wannan an kawo mana gasar abubuwa daban-daban, amma wannan na ɗauko mana saboda ita mujarrabin ne da gidan iyalan Annabi. Ummul Banina mahaifiyar Abul Fadl, to kace in Allah ya min kaza za ka yi mata kaza, to za ka gani kai kuma sai kuma kai ka cika. Saboda haka sai kaga in mutum zai nazar sai ya ɗauki abin da yawwa zai iya cikawa ko yawwa. Ranar zuhuri akwai wanda suka yi nazar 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 da yawa, to sai a yi ta shiri.
An lura? Sai a yi ta shiri yawwa. Wa fil hadisi, a cikin hadisi a sharifi mai girma ya ce a tanqulu kutubul muslimina, kutubul muslimina littattafan musulmai kaso kaf ijma'an kenan iya ce mana shi yana magana ne a taƙaice. Tanqulu ta ciro maganganu, ta ɗauko a can, ta ɗauko a can, fusula na fasulai kabiratan masu yawa, masu fusulai da yawa, ta ɗauko fasalai da yawa fi manaqib zahra, akan manaqib manqaba na Sayyida Zahra, matsayin da ba mai irinsa, shi ake nufi da manqaba. A gane ko? To salamullahi alaihi ma alaiha, amince Allah tabbata gare wa fadaila da kuma falala falala da Allah ya mata, wa karamata da karamomi, wa jalali qadriha da kuma girman matsayinta inda Allah subhanahu wataala, a wajen Allah a tsarkakakken sarki maɗaukaki, wa inda Rasulullah da kuma wajen manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wa sallam. Ko ba ɗaya ƙarshen matsayi a wajen Allah ya ɗauke ta, in ta yadda ya yadda, in ta ƙi ya ƙi, in ta yi fushi ya yi fushi. Ba fa wai shi ya fusata ta fusata ba, a'a, a nan kin girmi. To bari dai in faɗa tunda haka take. A nan gun Allah ta'ala yana biye da Sayyida Zahra ne. An lura? Ka san wani zai girin ai shi ya ga dama, Ubangiji ne. To uba ma na gida yake girma, ka haifi ɗanka ɗan ƙarami ka tasa shi a gaba. Mu je ina kake so mu je? Duk inda ya kwana sai ka bi shi a baya ko? In ya gama ya gaji, ka gaji, ya ce gida za mu koma, ya ce to juya mu koma. Saboda ƙauna. To wannan haka ya halicce ta dama. Nan ne bigiran da Allah ta'ala ya gwada soyayyarsa ta ƙarshe, da ba shi da ita da bai saukar da annabi a doron da ba ta, da bai yi annabi ba, da ba dan ita ba, da Allah bai da ita, to bai da abin da zai bai manzon Allah. Wai wannan makila wani ya ɗauki magana fa da girma ko? Da bai da ita to bai da abin da zai tarbi wannan bakon nasa a wannan doron duniya. Saboda haka da ba ma sai yayi annabi, amma da ya san yana da ita sai ya bashi ita kuma ya gaya masa matsayinta. Ya ce ina fishi in ta fusata, in ta yadda ina yadda. An lura? Akwai wani da ya zo haka ake faɗa ya na ga ya girma haka ya nake ce masa ka tuna fa ita sai da Zahra salamullahi alaiha. Na ce masa in gidanku kana da babarka irin uwar ta amsa sunan uwa dattijuwar gaske, ka san dattijuwa ba tsohuwa ba, mai dattako mai mutunci, uwa rafiƙa. Ai duk abin da a gida ta ce ta gamsu, ai ba ma sai an shawara ba. In ta ba da kayanka ya bayu, in bashi kake bi ta ce an yafe ya yafu da sauransu. An lura? Na ce masa ai na san mutum in kana da irin ta, in mutum yana da irin wannan uwan ne, in kai masa misali zai iya ganiya. Ya ce ya haka ne gaskiya. Ya ce to kakka manta shi fa Allah shi ya halicce mu, shi ya sai da Zahra, amma ya mai da ita irin wannan mukamin. Ba na ce ma Allah yana da uwa ba. Ka san nan ma wani ya ce haka. Ka san bayan mu wuce manzo Allah na kiranta ummu abiha. To ba za mu ce Allah ya ce da Sayyida Zahra ummu rabbiha ba, lam yalid wa lam yulad. Amma in ta yadda ya yadda, in ta yi fushi ya fusata. Me yasa aka yi haka? Shi ya ga dama. Sai ka ajiye tambaya ka je ka yi wa Allah. Mu ba mu da amsa a nan, amma wannan da muka gaya ma haka aka yi, kuma haka Allah ya ga dama. In ka ce dan me, sai mu ce ka jira an ka je ka tambayi Allah. Haka yayi ta ya ga dama, ba ta da muƙura, ba ta da muƙura. Saboda haka kwakwalwarka ko iya abin da aka faɗa wannan kawai muna faɗa ma wannan ɗin ne saboda patient ne wasu da yawa ko to kan mu faffesa da yawa ya zama kuma mun fiya fiya ko. To sai faɗin manzo Allah sallallahu alaihi wa sallama kamar mun ashe ku ba ku da littafin afwa, wai ina yi ne a matsayin kuna da littafin fa. Allahu akbar. To shikenan sai faɗin manzo Allah ira da amince Allah tabbata a gare shi da iyalan gidansa tsarkaka yake cewa amma innaha sayyidatu nisa'i yawmil qiyamah. Amma ba amma ba, amma a matsayin shin ba ita ce ba? Tambaya yanzu duk da muka faɗi wannan magana, idan da wanda ya ji dirim to ga tambaya daga annabi. Amma innaha sayyidatu nisa'il yawmil qiyama, shin ba ita ce shugaban mata ba gobe kiyama? Ila wani ya ce eh mana sayyidatu na wance ce, sayyida wance ce. To ai kai sayyida ka ce, mu kuma nan sayyida aka ce ba ko? To kai ma kaga ai kaga akwai bambanci ko? To shugaba ta mata a ranar kiyama Fatima ta Zahra ce. Duk matar da ta dace tana bayan Sayyida Zahra. Duk wacce ta dace tun daga Adamu har zuwa ba ya ce kammalalun maza da yawa ba, mata huɗu ne ya kawo su, sai ya ce shugaban su wannan kammalalun.
Kamar yadda cikin annaba akwai ulul azam, shugaban su shine wa? Mahaifin Sayyida Zahra. To a cikin mata kammalallu guda huɗu ne, shugaban su ita ce Sayyida Zahra. To gobe kiyama duk matar da ta zo ba a bayan Sayyida Zahra ba, ko bayan wa ta je, to wallahi da ta bi ba ta ɗauki maraci. Har lura? To shikenan. Wa qawluhu sallallahu, da kuma inda manzo Allah ya ƙara cewa laha wa alihi, laha ga ita, ya ce ya buniyati, ya yata, buniyati, ya yata. Yani amma taradina annaki sayyidat nisa'il alamin, baki yadda ba ki zama shugaban matan aljanna? Wannan matsayin bai ishe ki ba? In kina son ƙari za a iya ƙari. Can Allah ya ce masa wala sawfa yu'tika rabbuka fatarda, Allah zai ta baka, sai ya ce ya isa. To shi ma manzon Allah ya tambaye ta wata rana ya ce an baki mukamin duk lahira, ke ce shugaban matan talikai ka shugaban, akwai wani abu da yake buƙata bayan wannan bai ishe ki faɗi? Shine abin da yake nufi da amma tardina annaki sayyidat nisa'il alamina, amma tardina an takuni sayyidat nisa'il janna, bai ishe miki ba ki zama ke ce shugabar matan aljanna ka cokaf, aw nisa'il mu'minina? In ma taradi an ce ridallahi fi rida Fadima, in ba ta yadda ba Allah ya yarda. To da an shi wani abin na daban wanda ya fi hurul ini. Da yanzu Allah ya yi wani iktira'i, ya yi kage yanzu nan, saboda wannan matsayin bai ishe ta ba, amma da ta ce ya ishe ta, to shi kenan sai Allah ya gamsu lalle aljanna ta haɗu, tunda sai da Zahra ta karɓe ta a matsayin menene ake ce masa yau hannun ƙure bature kenan. Allahumma salli ala Muhammad wa ali Muhammad. To shikenan, ya ce mata baki yadda ki zama ke ce shugaban mata aljanna gaba ɗaya ba, saboda ina so mu kai kissan ne, kaga bai kamata a ce mun bari ita wannan ta gudu da iya abin da muka samu a cikin ta, bari mu ɗauki na nan mu ƙarasa karatun mu. To shikenan, take cewa baki yadda ki zama ke ce shugaban matan aljanna a gaba ɗaya ba. An lura? To sai wannan tambaya ce yake mata, inda bata yadda mana ke cewa da yanzu a da sake. To sai ya zamo sai da Zahra salamullahi alaiha ta aminta da wannan matsayi da Allah ta'ala ya bata. A gani ko? To shikenan, sai kuma wa kaza qauluhu, da kuma faɗin sa sallallahu alaihi wa alihi wasallam kuma cewa afdalun nisa'i ahli janna, mafifitan matan aljanna, Khadijatu bintu Khuwailid, Khadijatu yar Khuwailid, mahaifiyar wace ce? Wa Fatima bintu Muhammadin sallallahu alaihi, da Fatima yar Muhammad, wa Maryam binti Imrana, mahaifiyar Annabi Isa, wa Asiya bintu Muzahim imra'atu Fir'auna. Mun kawo magana akan ta a can tafsirin da muka yi na baya ko? Su ne fiyayyen mata a aljanna ka kaf. An gani? Su kuma ta gaban su ita ce Sayyida Zahra. Wa qawlu sallallahu alaihi wa sallam, kuma faɗin manzon Allah da yake cewa inna Fatima bid'atun minni, haƙiƙa Fatima tabbas bid'atun minni, tsoka ce daga ni, ko bala'atun minni, wani ɓangare ne nawa. Man aghdabaha aghdabani, wanda ya fusatar da ita ya fusatar da ni. Wa qawluhu sallallahu, da kuma faɗin sa inna ma Fatimatu bid'atun minni, ita Fatima tsoka ta ce, yu'dhini ma adhaha, abin da ya cutar da ita ya cutar da ni. Wannan haka yake zanne lokacin manzon Allah ana tare a duniya, ko sai da Zahra tana can ɗakin yana nan, idan ka mintsini sai da Zahra yana jin ciwon mintsinin a jikinsa. Ya fa wuce wai irin jika ta ce, a'a, in ka ɓata mata rai ransa ya ɓaci. An lura? Idan ka faranta mata ka faranta masa, in ka cuce ta ka cuce shi. Haka Allah ya ga dama shi ma yi. In kana mintsinin manzon Allah sai da Zahra ta ji a jikinta. Kana mintsinin ta. Yanzu ba ga bature yayi wani abu ba na remote, in ka ajiye ko mota kana da cikin gida, ko in aka ɗan taɓa ta a nan waje za ta gaya ma a ciki. Ya aka yi bature ya haɗa alaƙarta da wannan abun? To ai wancan ilimin ne suka ɗauka suka yi amfani, suka yi tawassuli, sai aka lamunce musu su yi a irin wannan. Haka nan kuma ana iya haɗa abubuwa da yawa sai a yi kamar masu aiki da kwamfuta sun san irin wannan. Ka je da kwamfutoci ƙwaya ɗaya ga ɗaya gaban ka, ita ce a gaban ka, amma ita take tasarrafin abin da ka sa a nan duk zai ya wadatar da wayancan ko. Kuma yanzu misali akwai abun da ya shafi kamar WhatsApp da ake group ne, zaka je ka saka abu ɗaya shiga na kowa.
In ka gani na gani, sai dai in mutum bai buɗa ba. To suna su ma ya wuce wannan. Idan manzo Allah ya yi tuntube ya ji ciwo a jikinsa, sai da Zahra tana ji a jikinta haka shi ma. To kaga duk abin da aka yi wa jikin sai da Zahra tana nan, yana can yana ji. Duk abin da aka yi mata haka Allah ya ga dama. Kuma wannan ita ma tana daga cikin hikima ta maƙagin halitta. To shikenan, wa yusibni wa yunsibni ma ansabaha, yana wahalar da ni abin da ya wahalar da ita. Laqad laqina min sabrina hadha nasaba, haka ya ce ko? To wa yunsibni ma ansabaha, abin da ya wahalar da sai da Zahra, manzo Allah ya ce ni ma ya wahalar da ni. Shine yake cewa ila mi'at. Muka fara kama za mu kama ɗaruruwa ne min al ahadisi, na hadisai a sharifai manya manya, wal mutawatira, da hadisai tawatir mutawatiri wanda za a ɗauka an wani har zuwa kan abin da ya shafi ita sai da ko manzon Allah fi kutubul muslimina, a cikin littattafan musulmai. An lura? To wannan shine ita ce sai da Zahra salamullahi alaiha. Kuma wannan iya dan abin da nai shine za mu haƙura da shi, kuma haƙƙin sai da Zahra akan mu ya wuce haka, amma dai muna roƙon Allah ya karɓa mana, kuma haƙuri da muka yi muka ɗan dauna, to Allah ya amfanar da mu da shi wajen tsayuwar kiyama. Mun san akwai wahala a tsayuwar kiyama ko? To irin wannan haƙurin Allah yana cire wa mutum bala'in tsayuwar kiyama in kai irin wannan irin haƙurin. Idan kuma mutum ya gaza a irin wannan, to daɗa sai dai mu ce masa shi inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. To mu mun gode ya Allah da ya yi mana wannan, kuma muna tawassuli sai da Zahra buƙatunmu, buƙatun masoyanmu da muka sani da wanda ba mu sani ba, Allah ya biya mana alfarman sai da Zahra. Ƴan uwanmu da suka rasu da iyayenmu da wanda iyayensu suka haifi da marasa lafiya, muna tawassuli don girman sai da Zahra a wajen Allah ta'ala ya haffafa ya ba da lafiya. Wanda ciwonsa ya zama na tafiya ne kuma Allah ta'ala ya sa ya dace haɗa shi da sai da Zahra, amince Allah ya tabbata a gare ta. Allah ta'ala ya taimaki sai a abin nan, abin da ya shafi yanzu wannan zamanin, na san jiya an ji a rediyo ko ana ta faɗa wata ciwo da ta shigo, ko ba ma ku ji shi ba. Yan ƙananan yara suna ta mutuwa, wani abu ne yake fitowa, yawwa an ce wa mashaƙo ko? To Allah ta'ala ya shaƙe mana shi dan sai da Zahra. Allah ta'ala ya sa masoya sai da Zahra da masoya masoya sai da Zahra ya tsamar da mu daga wannan, tunda ya zama babban bala'i ne ba, musamman yankin Kurna ɗin nan. Ko jiya akwai wasu ƴan layin sun je asibiti a koro su, ba a karɓar ƴan Kurna, kuma manya da yara ne abun. Yanzu dai ya fi akan ƙananan yara, amma hatta manya da ka fara ɗan zazzaɓi wuyan ka makare tafiya za a yi. Kuma wannan yana daga cikin masibobi da Allah ta'ala ya alƙawarta wa 'yan Najeriya, domin an tsokani Allah ta'ala a Najeriya kuma har yanzu an ƙi a yi nadama. To masibobin ne suke ta zuwa, kuma ce ittaqu fitnatan la tusibanna alladhina zalamu minkum khassa. An lura? To saboda haka abubuwa suna ta faruwa. To muna tawassuli Allah ta'ala ya rangwanta mana, ya rangwanta masu waya sai da Zahra. Ko ba kwanan nan aka ce an yanke wa malam sarki hukuncin kisa ba, aka yi ta munna. To yanzu gashi nan Allah ya yanke wa garin hukuncin kisa. Ko kuma irin wannan masifa abin da ake tsoro kenan ai dama. A yi abu da gangan kuma an san ƙarya ne aka zalunci ba Allah, aka yanke hukuncin kisa, jama'a take munna. To yanzu ga bala'i nan ya taho, ya za a yi a tunkare shi da wannan gefen, ka gani ko? To saboda haka wannan shine bari mu karanta ziyarar sai da Zahra, tawassuli dangane da abin da ya shafi wannan buƙatar tamu ta neman tallabi a wajen Allah Maɗaukakin sarki domin darajar Siddiƙa Tsahira, amincin Allah ya tabbata a gare ta da mahaifinta. Za mu karanta ziyarar shi kenan an tashi. A'udhu billahi minash shaitanir rajim. Bismillahir rahmanir rahim. Inna Allaha wa malaikatahu yusalluna 'alan nabiyyi wa alladhina amanu sallu 'alaihi wa sallimu taslima. Allahumma salli ala Muhammad wa ali Muhammad. Allahumma salli ala Muhammadin wa ali Muhammadin. Assalamu alayki ya binta Rasulillah. Assalamu alayki ya binta Nabiyillah. Assalamu alayki ya binta Habibillah. Assalamu alayki ya binta Khalilillah. Assalamu alayki ya binta Safiyillah. Assalamu alayki ya binta Aminillah. Assalamu alayki ya binta Khairi Khalqillah. Assalamu alayki ya binta Afdal Anbiya illahi wa rusulihi wa malaikatihi. Assalamu alayki ya binta Khairil Bariya. Assalamu alayki ya sayyidatu nisa'il alamin min al-awwalin wal akhirin. Assalamu alayki ya zawjata waliyillah wa khairil khalqi ba'da rasulillah. Assalamu alayki ya ummal hasan wal husain sayyid shabab ahli al-jannah.
Assalamu alayki ayyatuha siddiqatu shahida. Assalamu alayki ayyatuha radiyatu mardiya. Assalamu alayki ayyatuha alfadilatu zakiyya. Assalamu alayki ayyatuha alhawra'u al-insiyya. Assalamu alayki ayyatuha taqiyatu naqiyya. Assalamu alayki ayyatuha almuhaddathatu alima. Assalamu alayki ayyatuha almutahharatu almaqhura. Assalamu alayki ayyatuha almutahharatu almaqhura. Assalamu alayki ya Fatimatu bint Rasulillahi wa rahmatullahi wa barakatuh. Sallallahu alayki wa ala ruhiki wa badaniki. Ashhadu annaki madaiti ala bayyinatin min rabbiki wa anna man sarraki faqad sarra Rasulullahi sallallahu alaihi wa alihi wa man jafaki faqad jafa Rasulullahi sallallahu alaihi wa alihi wa man adhaki faqad adha Rasulullahi sallallahu alaihi wa alihi wa man wasalaki faqad wasala Rasulullahi sallallahu alaihi wa alihi wa man qata'aki faqad qata'a Rasulullahi sallallahu alaihi wa alihi li'annaki bid'atun minhu wa ruhuhu allati bayna janbayhi. Ushhidu Allah wa rusulahu malaikatahu anni radin amman radita anhu sakhitun ala man sakhitati alaihi mutabarri'un mimman tabarra'ati minhu muwalin liman walaiti mu'adin liman adaiti mubghidun liman abghadti muhibbun liman ahbabti wa kafa billahi shahidan wa hasiban wa jadiyan wa musiba. Wa sallallahu ala Muhammadin wa alihi at-tayyibin at-tahirin. Muhammad wa ali Muhammad. Rabbana taqabbal minna ala tamam. To ban sani ba da yake a farko akwai batun yanzu mun yi maulidin sai da Zahara ne ko? To za a yi mana afuwa, akwai batun nisfu Sha'ban. To za mu so makaranta mu yi na musamman. An lura? To sai mu fara shiri na musamman. Mun yi dai in muka yi maulidin Malam Zakzaki na musamman, to mun burge duk tun da ya kan sai da Zahara har zuwa Muhammadu Rasulullah. Yanzu ai ga kayan mu kala kala ko? To inda so samu ne. Alal ahwad istihbabi ba wujubi ba. An lura? To da ya kamata sai mu famar da wani ɗan ƙyalle da wanda kuma zai musharaka da makaranta a nisbi Sha'ban. Sai mu ɗan ɗinka ya zama dai ya bambanta. Godiya ce ga Allah. Duk wani abin da muka kawo ta hanyar wa muka same shi? Shi ya mana? To ya kamata mu gwada. Wa amma bi ni'mati rabbika fa haddis. To maulidin Malam Zakzaki ko? Shine zami da Imamul Mahdi ajalallahu ta'ala farajahu ash-sharif. To saboda haka wannan sai zama mun sani, kuma masu tsare-tsare sai a tsara diyan da ya kamata a yi, sai mu ci gaba dai ya kama hannun abokan tafiya ko mu gudu tare mu tsira tare ko. To saboda haka wannan dai alal akalla mun yi wanda rayuwarsa ta kai la hala, amma mutum yana daga lahira sai ya zo. Wa Muhammad wa ali Muhammad. To insha Allah ma Allah ta'ala Muhammad wa ali Muhammad. Na'am.